Laraban nan ana sa ran hadari da ruwan sama a yankunan Taraba, Kaduna da Adamawa tun da safe. Ana tsammanin hadari da ruwan sama a jihohin Kebbi, Taraba, Zamfara, Katsina, Kaduna, Kano, Sokoto, Gombe da Bauchi. A arewa ta tsakiya za a samu hadari da ruwan sama tun da safe a yankunan Benue, Kwara, Neja, babban birnin tarayyar Abuja. A yankin kudu ana sa ran gajimare da yiwuwar ruwan sama tun da safe Ondo, Ekiti da Edo. Daga baya hadari da ruwan sama za su shafe Imo, Enugu, Abia, Ebonyi, Anambra, Ondo, Oyo, Ogun, Ekiti, Edo, Delta, Cross River, Akwa Ibom, A ranar Alhamis ana hasashen hadari da ruwan sama tun da safe a Kaduna, Kebbi, Zamfara, Adamawa da Taraba. Daga baya hadari da ruwan sama za a samu a Kaduna, Zamfara, Kano, Gombe da Bauchi. A yankin arewa ta tsakiya za a samu gajimare tare da fitowar rana a wurare da dama. Amma hadari da ruwan sama zai samu Niger, Nasarawa, Benue da FCT tun safe. A yankin kudu ana sa ran hadari da ruwan sama a safiyar Alhamis a Rivers, Bayelsa, Akwa Ibom da Cross River, sai Imo, Enugu, Abia, Ebonyi, Anambra, Ondo, Oyo, Ogun, Ekiti, Edo, Lagos, Cross River, Akwa Ibom, Delta, Bayelsa da Rivers. A ranar Juma'a ana sa ran hadari da ruwan sama tun da safe a Jigawa, Gombe, Bauchi, Adamawa da Taraba. Kano, Kaduna da Bauchi. Mazauna yankunan da ke cikin wannan hasashe an buƙaci su gujewa abin da zai haifar da matsalolin da ruwan sama da hadari ka iya haddasawa. Fatima Adam Aliyu, MJR Broadcast.